وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Juma'a 11 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1442. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma a suratul Nisa'i. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. الله سبحانه وتعالى يتي lallai Allah subhanahu wa ta'ala yana muku umarni ku isar da amanona zuwa ga ma'abutanta, kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane to ku yi hukunci da adalci. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala madalla da abin da yake gargaɗinku yake maku umarni da shi. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance maji, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai gani ga dukkan abin da kuke aikatawa. A wannan ayan mafi yawan malamai sun ce ta sauka ne akan a sadanatul bait, watan mutanen su Uthman ibn Talha lokacin da aka yi Fathu Makka. A ɗaya daga cikin makusantan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam na jini, wanda kuma su ne suke kula da siqaya, watan kowane gida a ka'ida akwai abin da suke kula da shi. Su gidansu su suke kula da a shayar da ruwan Zamzam ga mahajjata. Su kuma su Uthman ibn Talha su ne mabuɗin Ka'aba yake hannunsu, yake hannun mutanen gidansu. To sai shi wannan wanda gidansu suke kula da siqaya ya nema daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tunda an yi Fathu Makka, a karɓo mabuɗan Ka'aba daga hannun waɗancan wanda su ne sadana, a ba su, a ƙara musu su masu siqaya su zama aikin su ne gaba ɗaya. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai aikata ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ayan, wato kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai karɓa ya bayar din, to Allah subhanahu wa ta'ala ya dakatar da bayarwan, ya ce Allah ya yi umarni a maida amana zuwa ga ma'abutanta, wato a mayar da kula da mabuɗan Ka'aba hannun su Uthman ibn Talha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su, yake ce masu hiya fi aidikum ya bani Talha, ya imalu fiha bil ma'ruf khalidatan talida la yanza'uha minkum illa zalim. Ga tana a hannunku ku banu Talha, ku ci gaba da kula da wannan ɗakin da wannan mabuɗan har abada, yana nan a hannunku, ba wanda zai karɓa a hannunku har abada. Duk wanda ya ƙoƙarin karɓa a hannunku to azzalumi ne, ba wanda zai ƙoƙarin kwacewa a hannunku sai azzalumi. Kuma haka har yanzu zuri'ansu su kenan dai su suke kula da wato wannan mabuɗan ɗakin Ka'aba ɗin, su suke kula da shi. Idan a wanda babba ya rasu a family, za a nemi wanda ya fi shekaru a cikin family ɗin a danka masa. Har yanzu ba a karɓi wannan mabuɗan na ɗakin Ka'aba daga hannunsu. To an ce a kansu ne, to amma dai ayar tana umarni da mai da amanoni gaba ɗaya. Shi yasa malamai suke cewa wannan ayar tana daga cikin ummahat na ayoyin Alkur'ani wanda suka tattara dukkan addini. Wata aya ɗaya ce amma ta tattara dukkan addini. Domin idan aka ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Allah yana muku umarni da mai da amana zuwa ga ma'abutanta. To ai mai amana na farko shine Allah subhanahu wataala ko?
Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Saboda amana ta farko ita ce amanar addini da Allah ya daurawa ɗan adam. Da haka kaga dole mutum ya kula da wannan amana. Sannan da sauran amanona dai na dukka rayuwa, amanan mayar da abin da ya shafi ilimi zuwa ga ma'abuta ilimi. Wa idza ja'a amrun min al-amni aw al-khawf adha'u bihi wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum wa laula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Kamar yadda za mu karanta a gaba a cikin suratul nisa'i. Kaga komi dai a mayar da shi zuwa ga ma'abutansa shine abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni da shi, shine abin da Allah subhanahu wataala yake so. A malamai suka ce daga cikin wannan mayar da amana, inda zai zama kana da haƙƙi akan mutum, kuna shari'a, ka yi duk yadda za ka yi ka karɓi haƙƙinka ya hana ka, sai wata dama ta samu wani dukiyansa ya shiga hannunka na amana, to bai halatta ba a shari'a ka riƙe wannan kuɗin ko ka riƙe gwargwadon abin da kake da shi na haƙƙi a kansa, ka ce ka riƙe a matsayin kuɗinka, saboda Allah subhanahu wataala ya tilasta mana mayar da amana zuwa ga ma'abuta amana. Dole ne ka mayar masa da kuɗinsa, alabashi shi kuma haƙƙinsa da yake, haƙƙinka da yake kansa, ya biya ka ta hanyar da wata hanya daban, amma ba ta hanyar ka riƙe amanansa da yake hannunka ba. Wa idza hakamtum bainan nasi, idan za ku hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adli. Allah subhanahu wataala ya ce ku yi hukunci da adalci. Nan wa idza hakamtum bainan nasi ba wai ya tsaya kan alƙali ba ne kawai, duk wanda yake da hukunci, mun sani dai hadisin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Saboda duk in za ka yi hukunci, an ce Sayyidina Ali Allah ya kara masa yarda, wata rana wasu mutane biyu sun yara ƙanana sun zo wajen ɗansa Sayyidina Hassan alaihi salam, suka ce zaɓen masu waye fi iya rubutu a cikin su, waye rubutun shi ya fi kyau. Sayyidina Ali ya ce to ka shirya, ka zage mazagi, ka shirya domin hukunci za ka yi, kuma Allah ya ce za ka kamtun bainan nasi an tahkumu bil adli. Kar ka je ka yi sabawa wannan ka'idan, ka shiga cikin wa'id, ka shiga cikin nazara ta Allah subhanahu wataala. Sannan an ce ya faru domin in muka kula Allah subhanahu wataala ya ce wa idza hakamtum bainan nasi, bainan nasi, tsakanin mutane gaba ɗaya. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, to ku yi hukunci da adalci, ku yi hukunci da adalci tsakanin mutane, domin ba ana magana ne tsakanin musulmai ko tsakanin a'a dukkan mutane. An ce sai na Umar, a Sheikh Muhammad Mutawalli Sharawi ya kawo a cikin tafsirinsa ko cewa Sayyidina Umar wata rana, Allah ya kara masa yarda, wani Bayahudi ya zo wajen sa shari'a tsakaninsa da Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda. Sai Sayyidina Umar ya ce Bayahudi ya miƙe, Bayahudi ya miƙe. Sai ce ya Abul Hasan um. Sai ga Sayyidina Ali ya ɓata rai, shi ma ya miƙe amma ya ɓata rai. Sai ce a Abul Hasan, kana damuwa ne saboda na ce ka miƙe, Bayahude ya miƙe, kai ka miƙe, zan maku shari'a? Sai ce a'a, ba ina damuwa dan ka ce ya miƙe ni ma in miƙe ba ne, ina damuwa dan shi da ka tashi kiransa sunansa ka kira, ni kuma da ka tashi kira na sai ka kira kunya na, ka girmama ni fiye da shi. Alhali kuma makami ne na shari'a, yadda ka ce mashi ya fulan, ni ma ka ce min ya fulan, shine adalci. To kaga har a cikin irin wannan suna mura'atin su tabbatar da an yi adalci ga kowa da kowa. Wai za a kamtun bainan nasi an tahkumu bil adl, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane to ku yi hukunci da adalci. Inna Allah ni'ma ya'idukum bihi, Allah subhanahu wataala ma dalla da abin da yake maku, domin idan aka yi hukunci da adalci, soyayya da rashin gil, rashin riko da hassada da kiyayya a cikin zukata zai samu, zai zama babu riko tsakanin talaka da shugaba, tsakanin mabiyi da wanda ake bi da sauran makamanta waɗannan. Da yawa daga cikin manya-manyan masu laifi, manya-manyan masu laifi, in ana tattaunawa da su sai ka ji dalilin da yasa suka tukure suka zama ƙazaman masu laifi, Hukunci aka je yin masu, aka yi masu rashin adalci, ba su da gata, ba su da wanda zai tsaya masu, aka cuce su a shari'a, aka cuce su ko a wajen alkali, ko a wajen jami'an tsaro, ko a wajen magabata a unguwa, ko dai a wani yanayi dai an je wajen wani shari'a an masu rashin adalci, sai su ga shi kenan, to su ma tun da haka ne bari su ma su zaɓi rashin adalci a rayuwa, sai su ci gaba. Allah Ubangiji ya kare mu. Da haka idan aka kula da adalci, a za a sami jin daɗin rayuwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce inna Allah ni'ma ya'izkum bi inna Allah kana sami'an basira. Allah subhanahu wataala yana ji yana gani. Dan haka in za ku yi hukunci, ku tabbatar kuna hukunci irin hukunci mai maqamul ihsan, an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تاويلا.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. Allah subhanahu wataala ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku bi Allah, ku yi ta'a ga Allah subhanahu wataala, ku yi ta'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan tare da jagorori a cikin ku mazuwa lamari, ma'abuta lamari. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya cikin wani lamari, cikin wani abu, farudduhu ila Allah war rasul, ku mai da shi wannan abin da kuka yi jayayya a ciki zuwa ga Allah da manzan Allah, idan kun kasance kun yi imani da Allah da ranar tashin kiyama. Wannan shine mafi alkhairi kuma shine fassara mafi kyau. Watan maida lamari zuwa ga Allah subhanahu wataala shine mafita a cikin dukkan lamarin. A wannan ayan tun kwana uku muke cewa a bari a iso ko, domin ita ma dama cikon wancan ayar ta farko ne, domin da yawa mutane suna ɗaukan wannan ayan ta biyu, ya ayyuha alladhina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum, amma sai su manta da ayan da take kafin ita, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adli. Ai kafin a ce ai jagora biyayya, sai da aka gaya mashi ya kai amana, ya mayar da amana zuwa ga ma'abuta amana. Wannan jagorancin da aka ɗaura masa amanan al'umma ne, ya tabbatar ya sauke wannan amana, ya tabbatar ya baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa. Na farko ke. Sannan idan zai hukunci tsakanin mabiya, ya yi hukunci da adalci, sai da aka haɗa masa wannan. Sannan aka ce ati'u Allah wa ati'u rasula, sannan ma Allah bai ce wa ati'u ulil amri ba, sai ya sa ta'an sa mu'allaqa bi ta'ati rasul sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa ulil amri. Da haka dai wannan ayan babu shakka tana umurni da biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala yakan kawo biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sigogi mabambanta. Ko a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuha alladhina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula. Abin da yake nunawa manzon Allah sallallahu alaihi yana da umurni mustaqilli wanda ba za ka same shi a cikin Alkur'ani ba, a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka sami wannan umurnin. To idan ka ga irin wannan umurnin ka bi, idan ka ga kuma qul atiiu Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin, ko a kaga wannan kuma kila wallahu alam yana nufin abi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin fassarar da ya yi mana na ma'anan Alƙur'ani, a cikin abin da ya bayyana mana na abin da Allah ya yi umarni da shi, domin wannan umarni ne da aqafi, wato umarni ne da aqafi cikin abin biyayya ba cikin umarnin biyayyan ba. Ko wani lokaci kuma za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne kai tsaye Allah zai ce a yi masa biyayya. Ko Ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ko ya ce maka ma biyayyan nasa shine biyayyan Allah.